Wato kowace irin buƙata ce ta taso ka a gaba take neman ɗaga maka hankali, ta tada ma hankali, ko kuma wato kai kanka ka san cewan ka shiga cikin matsala, matsala tana kewaye da kai. Misali, ta yiwu ka jawo wani mistake, ka yi wani kuskure, wani abu bisa kuskure, wanda kuma wannan abun zai iya jawowa ka fuskanci matsala. Ko a gurin aikinka ka yi wani mistake da zai iya jawowa a ci zarafinka, ko a wane fanni ma, sai kake jin tsoron me zai biyo baya saboda wannan abu da kai. To da kuma wato shiga cikin yanayi na damuwa wanda shi ma kana neman ka fita daga wannan, ko shiga cikin ƙunci na rayuwa wanda kake nema. Ala ayyi halin, duk wata musiba dai wadda ta same ka, tunda shi gidan duniya gidan ibtila'i ne. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum. Gida ne na ibtila'i, baya rabo da tawalil masa'ib wal mihan, jerantuwar jarrabobi, yau a shiga wannan gobe. To saboda haka irin wannan ayyuka to ana yin su dan fita daga cikin kowane irin yanayi da aka tsinci kai a ciki na tashin hankali, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Kuma aikin ana yin sa ana kallon sama ne. Sama zaka kalla har ka gama aikin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa su dinga mana haƙuri, masu tuntuɓar mu kenan, abubuwan da yawa. Kai ma idan ka kalli channel wanda sama da mutum 50,000 suke bi, to kuma ba channel ɗin kenan ba. Mutane sun matsa a shiga TikTok, wanda na ƙi da farko. Ɗan shigar da aka ɗan leƙa ɗan kaɗan, to kusan akwai mutum 37,000 wanda suke bi. Sannan ga Facebook, shi ma kusan mutum 37,000 ɗin, shi kuma wancan 37,000 ɗin ma ko da takwas ƙiris. To ka lissafa ka gani, sama da mutum 100,000 masu bibiya, banda wanda suna bi ma ba su yi following ba, kuma su ma suna tuntuɓa misali. To ya kake tunanin za a tsara yin mu'amala da mutane? Kaga in ba a yi tsarin ba, wato komai nawa ko na kashe shi ba zan iya amsa biyan buƙatun ƴan uwa ba. To da haka sai dai a dinga haƙuri, ana yin iya ƙoƙari wajen ba wa mutane dama su samu bayanansu. An cika min inbox na message, an cika shi da saƙonni, an cika Telegram, an cika WhatsApp. Akwai WhatsApp na Facebook, akwai na waye, akwai na ko ina a ciki yake. To zaka wani abin ba yadda zan yi, yafi ƙarfi na, saboda ni ɗan adam ne ba inji ba ne. A yi haƙuri. Wannan aiki yadda ake yin sa, zaka kalli sama ne, zaka kalli sama sai ka karanta ya badi as-samawati wal ard. Haka kaga ba za ka yi aikin a ɗaki ba kenan. Dole aikin ya zama, in mace ce za ta yi, ya zama a tsakar gida inda tana kallon sama. Inda tana kallon saman, to a nan za a yi aikin. Kai ma inda kana kallon sama, ba za ka yi shi a cikin ɗaki ba. Dole sai kana kallon halittar sama wannan. To sai ka dinga wa Allah kirari da halittar saman. Ya badi as-samawati wal ard, ya badi as-samawati wal ard, ya badi as-samawati, ya wanda ya ƙagi sama da ƙasa. Badi'u wato wanda ya ƙirƙira abu, ba wani ya ga yayi ya kwaikwaya ba. To wannan kane wa Allah kirari babba. To wannan zaka karanta su 1000, kuma shi Allah ya san me yake damun ka kake masa wannan kirarin, ya san me ke damun ka. To kan ka ije dubun nan, matsalar ka za a yi solving ɗinta.
Bijahi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai dai kawai ka buɗe ido ka jira. So ɗaya ake yi. So ɗaya ake yi. Amma dai ba za ka yi wa Allah wannan kirarin ba so dubu, kuma wai kawai ya baka haka, ya fi ƙarfin haka tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.